Wasallama. To ba komai bane kullum mutum ya zo wajen maulidi, abin da yake da kyau a mu riƙa mai da hankali muna jin abubuwan da malamai suke faɗi. Wannan shine sirrin zuwa maulidi. Har kullum in mutum yana zuwa maulidi, malami yana jawabi hankalinka yana wani waje, malami yana jawabi hankalinka yana wani waje, to zaka tashi a huhun ma'ahu. Ka zo don ka amfana, ya zama zuwanka bai maka amfani ba. To kuma kana so ya maka amfani, to dole ne ka mai da hankali a cikin abubuwan da ake faɗi. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri, kai kana da haƙurin? Manzo Allah sallallahu Sayyidina Aliyu, to waye kai? Gashe wannan aya yana aiki har gobe, har gaban abada. In fa ba za mu riƙa mai da hankali akan irin waɗannan abubuwa ba, to gara ka zauna a gida. Zaman to kana gida kana bacci ya fi maka da ka zo wajen maulidi hankalinka yana wani waje, ana magana kai kana abin da kake yi daban, ladabinka ba ma ladabi a ciki da sauransu. To akwai matsala. To Allah ya gyara mana, Allah ya taimake mu a ƙasanmu, Allah ya yi mana dukkanin damuwa, Allah ya yi mana dukkanin kunci, Allah ya yi mana talauci, Allah ya yi mana tsadar rayuwa a cikin ƙasanmu, Allah ya ɗauke mana dukkanin damuwa wanda zai zama damuwa a gare mu ya Allah, saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi.